Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta sanya jirgin shugaban ƙasa a kasuwa yayin da shugaban ƙasar ya fara hawa sabon jirgi. Rahotanni sun bayyana bayanan da aka gani a shafin yanar gizo na yadda za a sayar da jirgin mai tsawon shekaru. Haka zalika, an bayyana yadda a baya jirgin ya samu matsaloli na gyara, lamarin da ya kai ga sayar da shi nan take. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta saka tsohon jirgin shugaban ƙasa Boeing 737-700 BBJ a kasuwa domin sayarwa. An sanya jirgin a jerin kayan sayarwa na kamfanin Amac Aerospace da ke Basel, Switzerland. An sayi jirgin ne dai a shekarar 2005 a zamanin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da kuɗinsa ya kai kimanin dala miliyan 43. Wannan mataki dai na zuwa ne watanni bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya koma amfani da tsohon jirgin Airbus A330-200 da aka gyara sakamakon matsin tattalin arziki da sukar jama'a. Wane jirgi shugaban ƙasar zai koma hawa yanzu? Jirgin Airbus ɗin, wanda aka samo daga wani bankin Jamus da ya karɓe shi daga wani kamfani, ya ci kusan dala miliyan 100. A halin yanzu dai an kai shi ƙasar Afirka ta Kudu domin sauya launinsa zuwa kore fari kore da kuma sanya alamomin shugaban ƙasar Najeriya. A halin yanzu Shugaba Bola Tinubu na amfani da wani jirgi BBJ na wucin gadi da aka yi rijista a San Marino mai lamba TG NAS. Matsalar da jirgin ya samu a baya. Majiyoyi daga fadar shugaban ƙasa sun tabbatar da cewa tsohon jirgin BBJ mai lamba 5N FGT ya fuskanci matsala a wata tafiya zuwa Saudiyya a watan Afrilun shekarar 2024, lamarin da ya tada hankali kan tsaron jirgin. Duk da an yi masa gyara a watan Yulin shekarar 2024, ciki har da sabbin kafet da kujerun aji na farko, hakan bai haifar da ɗa mai ido ba. Haka zalika, ba a haɗa jirgin cikin wani shirin kula da injinsa guda biyu ba na CFM56 7BE. Suna nuna "On Condition", wato ana amfani da su har sai sun nuna gajiya ko lalacewa. An tanadar da jirgin da sabbin kayan more rayuwa kamar Wi-Fi na Ka-band da talabijin har guda biyar a sassa daban-daban na cikin jirgin, kuma yana ɗaukar fasinja sama da 33. Ƙarin abubuwan da ke cikin jirgin: Wurin girki a cikinsa na cike da kayan aiki na zamani da suka haɗar da magasa mai tururi, injin sanyaya abinci da sauransu. Hakan nan akwai banɗakuna guda huɗu a cikin jirgin. Jirgin yana da ƙarfin tafiyar ƙasashe saboda yana ɗauke da tankunan mai har guda takwas da ke ƙara ƙarfin ajiyar mai zuwa fam 70,000. Yanzu haka dai jirgin na fuskantar gwaje-gwajen B1 B2 a ofishin Amac Aerospace yayin da ake jiran a kammala domin fara siyarwa ga masu sha'awa. Rahotanni sun ce za a iya tuntuɓar kamfanin domin samun farashin jirgin kai tsaye, amma har yanzu fadar shugaban ƙasa ba ta fitar da sanarwa kai tsaye kan sayar da jirgin ba. Yadda majalisa ta yi biris da saya wa Tinubu jirgi. A baya dai kun ji cewa wani bincike ya gano cewa fadar shugaban ƙasa ta yi biris da majalisar dokokin ƙasar nan wajen siyo wa shugaba Bola Ahmed Tinubu jirgi. A watan Yuni ne aka samu ɓullar labarin cewa gwamnatin ƙasar nan ta siyo sabon jirgin sama Airbus A330 daga wani banki da ke ƙasar Jamus. Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa tun daga fara shirin sayen jirgin, jami'an gwamnatin tarayya suka yi gum da bakinsu a kan lamarin.